Injiniya, muna yi maka maraba da amsa gayyatar mu da kai karo na uku. Tambaya ta ita ce, wa ya fara tunanin kawo solar system, wato panel mai amfani da rana a Najeriya?
To, alhamdulillahi, kaman masha Allah da wannan tambaya da kai, shi kaman system na panel da kake magana ba mutum ɗaya ne ya fara kawo shi ba, ba mutum ɗaya ba ne. Akwai mutane da yawa wanda da farko ma abin da fara faɗa maka, ba mutanenmu ne suka fara kawo kayan harkar sola ba. 'Yan China su suka fara shigo mana da shi, daga ƙarshe mutanenmu suka karɓa. Don shi yadda kake magana kaman solar da kake magana ma ba irin yanzu yadda ya yawa ba. A da ba irin wannan panel ɗin ba ne. A da ana kawo irin kaman 'yan ƙananan fitilu ne da ɗan ƙaramin panel za ka ga an ajiye, sai dai ka je kasuwa ka siyo. To da haka a hankali a hankali mutane suka fara gani. Sannan su kuma kasan yanzu yadda 'yan China suke, duk wani kasuwanci da ka sani sun riga sun shige shi yanzu, sun riga sun danne dukkan wani kasuwanci da ka sani. Amma kamfaninnikan da suka fara kawo harkar sola suna da yawa gaskiya, suna da yawa sosai, daga na mutanenmu zuwa na 'yan China. To sai dai ban sani ba kuma ko kana magana kamar shi fara koya aikin ne su 'yan China ne suka fara koya ko mutanenmu. To wannan kuma a nan akwai kamfaninnika da yawa, kamar akwai wani a Ibrahim Taiwo Solar System. Sannan akwai kamar wanda na sani na farko akwai Al'amsat. Al'amsat yana ɗaya daga cikin wanda ya fara harkar sola a cikin garin Kano gaskiya. Al'amsat ina ɗaya daga ciki gaskiya. Shine magana. Ya ka gamsu da wannan?
Injiniya, ka ce an ɗauke ka aiki a jami'a tun 1995, da wani matsayi ka fara?
To alhamdulillah, lokacin da na fara aiki a jami'a, lokacin ina aikin computer analyst a kamar yadda na faɗa muku a kamfanin Abdul Abdulrahim Amko. Lokacin jami'ar Bayero sukan kawo aiki a yi musu, to mu muke yin aikin. A lokacin aiki ne na auditing da ake na system na kwamfuta, to lokacin ni nake shigarwa a kwamfuta in yi musu, a yi komai a fitar. To wannan abun da suke yi, don a lokacin da na fara aiki a Bayero University 1995, a gaskiya a lokacin ba duk ma'aikacin gwamnati ne suke hulɗa da kwamfuta ba. Ba duk ma'aikatan gwamnati ba ne, ba kuma kowa ne iya kwamfuta ba. A lokacin akwai, ban sani ba ko a makarantu da kuke gani, wata typewriter za ku ga ana buga ta fa fas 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 ɗin nan, to da ita ake aiki lokacin da. To amma a lokacin ganin ina wannan aikin suka yi sha'awa su ɗauke ni su fara su mai da ni nan. To a lokacin na fara aiki a kan.
Ya ake samun promotion a aikin gwamnati?
Alhamdulillah, shi promotion a aikin gwamnati ya kasu kashi da yawa ne. Yayin da kake aiki a aikin gwamnati, na farko ana samun ci gaba a aikin gwamnati ta ɓangarori kamar biyu ko uku. Na farko, da me ka shiga karatun ma, da me ka shiga aikin, wane irin karatu kake da shi? Karatunka shi zai siffantar da ci gabanka a gun aiki. Yanzu misali, da wanda Ya gama firamare ka ɗauke shi aiki da wanda ya gama jami'a ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To ba zai yiwu ba. Shi yasa ko da yaushe muke faɗa ma yara manyan gobe, ku ci gaba da karatu, kar a daina, ai ta karatu, domin karatu shi yake kawo ci gaba. Idan za ka shekara 100 kana aikin gwamnati ba ka da karatu, ba za ka ci gaba ba, ba za ka taɓa ci gaba ba. Ana ci gaba ne ta ɓangaren karatu, me kake da shi, me kai. Amma kuma na biyu, akwai ɓangaren da ake duba kuma na aikin da kake yi. Ana iya sa ci gaba a ci da gaba da kai na hazaƙa da kake na gun aiki. In dai kana da hazaƙa gun aiki, ko da baka da karatu, to ana ci gaba da kai. Amma dai gaskiya aikin gwamnati sai kana da karatu sannan za ka ringa samun ci gaba. Sannan kuma shi kansa aikin da kake yi sai kana yin sa yanda yake a tsari na daidai, ba ka laifi, ba ka makara, ba ka ƙin zuwa, ba a sa ka kaza ka ƙi ka yi. To wannan yana ka ci gaba a aikin gwamnati. Wannan shi yake ka ci gaba a aikin gwamnati.
Injiniya, a cikin yaranka akwai wanda yake irin wannan aiki da kake yi?
To alhamdulillah, masha Allah, sai abin zai baka mamaki ko zai baka dariya ko wani abu. A yara na ba mai sana'ar da nake yi, babu, ba wanda na koya. Abin da ya faru, mu zamaninmu da na yanzu da bambanci. Yanzu yaron yanzu idan ka fara koya mushi sana'a na yanzu, wani yana karatu, akwai wanda watsar da karatun zai yi, sai ya tsaya kan sana'ar kawai. To shi kuma karatu yana da amfani. Kamar yadda na faɗa muku nake, na yi karatu kuma ina kan yi har yanzu, ban daina karatu ba, ban daina karatu ba har yanzu, kuma ina sana'a. To kin ga na haɗa biyu. To yaro na na farko yanzu ya gama digiri tuntuni. Yanzu yarinya ta ta biyu ita ma gab take da ta gama digiri. Yarinya ta ta uku yanzu tana School of Nursing. Sannan ina da ragowar yara yanzu da suke science school suke yi. Abin da ya sa ban koya ma yaro na na farko sana'a ba, fuskanta na in na fara bi na na sana'a, to ba zai tsaya ya karatu ba. Mun fara haka da shi, sai na ga ya fara wasa da karatun, sai na ajiye, sai na ce to ya koma ya tsaya ya gama karatunsa. To amma alhamdulillahi yanzu ya gama jami'a, ya gama sabis. Abin kuma da zai baka abin alfahari, yanzu ba aikin gwamnati yake ba, yana da shagon shi da ya buɗe yake sana'arsa, kuma ba irin ta ba. To shine alhamdulillahi. Amma a yarana kuma, a yarana kamar mata, akwai wanda na ɗauka aka je aka koya musu sana'o'i irin na ɗinki, kwalliya da sauran abubuwa, kuma na sai musu kayan suna nan duk suna yi.
Injiniya, ya kake iya haɗa aikin da yake kawo maka kuɗi a koda yaushe da kuma aikin gwamnati?
To alhamdulillah, aikin gwamnati shi na fi bawa muhimmanci a yanzu. Saboda a ƙa'ida in kana aikin gwamnati ma ba a yadda kai wani aiki ko wani abu sana'a ba. A dokar gwamnati abin da aka yadda ka yi noma. To shi yasa nake da yara. Yara na su nake turawa su yi aiki. Ni in na tashi daga aikin gwamnati na, nakan je ƙarfe 8 in tashi ƙarfe 4. In na tashi ƙarfe 4, daga nan kuma nake fara sana'ata, sannan sai Asabar da Lahadi. Sannan kuma duk aikin da ya zo min a wannan lokaci ina da yaran da nake sa su ko da ban je gun ba. Sannan da lokacin da nake karɓar hutuna. To a wannan lokutan duk aikin da na san na karɓa nakan yi shi a wannan lokacin.
Injiniya, a jami'a ka taɓa aikin koyarwa?
To alhamdulillah, ba aikin koyarwa nake a jami'a ba. Ni admin staff ne a jami'a. Kuma ita jami'a da kuke gani mutum biyu ne a cikin jami'a. Akwai academic staff. Su academic staff su ne wanda ake cewa lecturori, wanda suke shiga aji su koyar. Su aikinsu kenan su shiga aji su koyar. Sannan akwai admin staff. Admin staff ya kama tun daga kan rijistara na jami'a da rijistara na jami'a, librarian na jami'a, mai ba da harkar kuɗi bursar na jami'a, har ƙasa, duk wani ana kiransu non-academic staff. Su suke harkar aiki na tafiyarwa na jami'a, wanda idan babu ɗaya a ciki to jami'a ba za ta yi ba. Kamar yanzu za ku ji an ce ma'aikatan jami'a suna yajin aiki, amma sai ki ji an ce wanne masu koyarwa, ko kuma ma'aikatan jami'a suna aiki, suna yajin aiki, wanda suke ba masu koyarwa ba.
To jami'a abu biyu ne a cikinta. Akwai masu koyarwa, akwai marasa koyarwa. Amma abin da nake faɗa muku ra'ayi ne ba na da shi, amma ina koyarwa. Ko yanzu abin da nake muku koyarwa ne. Kuma akwai wuraren da nake fita nake koyarwar. Amma ba na son in riƙi wannan ya zama shine a jami'a. Amma kuma ina kan harkar yin hakan har goben, kuma ina son zan zama insha Allahu. Saboda harkar koyarwa harka ce ba mai wasa ba, tana da sai ka dage sosai. To shine so abin da nake son ku gane, a jami'a ma'aikata biyu ne. Akwai masu koyarwa, akwai masu tafiyar da aiki na administration, harkar gudanarwa jami'a. To shine abin da yake a jami'a. Kun fahimci haka?
Injiniya, me yasa baka dogara da aikin gwamnati shi kaɗai ba?
To alhamdulillahi, yata shi aikin gwamnati alhamdulillahi, kamar yadda za ki ji ana cewa shi aikin gwamnati da ake faɗi a turance za a ce security ne, a ce tsaro ne ga kan kanka. Alhamdulillahi, kin ga shi bambancin sana'a da aikin gwamnati. Ko da in kika duba sahabbai na da da shauransu da zamanin da, duk kin ga ai ba aikin gwamnati. In ka taso ca za a shiga kasuwa, yi fatauci. To alhamdulillahi aikin gwamnati ma da albarkarsa. To amma abin da yake faruwa a yanzu dai, shawara ta gare ku, shawara ta ga duk wani matashi mai tasowa, kar ya dogara da aikin gwamnati. Ina yin sa kuma ina alfahari da shi har gobe. To amma kar ka dogara da aikin gwamnati, ka samu wani abin yi. Saboda rayuwar yadda ta canja yanzu take tafiya, kamar yanzu yadda ake ciki ma, akwai sanda zai iya yiwuwa ma in ka dogara yanzu, misali kamar ni, idan da yau da aikin gwamnati na dogara, wallahi wani abin ba zan iya yin sa ba. Ba zan iya yi ba. Misali a unguwarku, ki duba ki gani a unguwarku ko a maƙotanku, za ki ga mutum, za ki da an ce a ai wancan yana zaune ya yi ritaya, ai ya gama aiki ya ritaya. Ya kuke kallon sa? Da kin ji an ce mutum ya ritaya daga aikin gwamnati, shikenan fa kana ganin kamar ya ma gama ne, ba shi da wani abu. To saboda da mutanenmu ba a tunanin kana aikin gwamnati ka nemi wani yin abin sana'a. Amma misali yanzu a unguwarku za ki ga mai sai da tattasai da tumatir ko mai shago na provision ya dattijantaka, amma za ki kullum yana sana'arsa, yana sana'arsa, babu ritaya a wannan abun har mutuwarsa, sai dai in mutuwa yi. Amma aikin gwamnati akwai lokaci. Yayin da ka kai shekarun barin aikin gwamnatin ka, za ka bari. In kana da wani abu da ka iya shi kenan, babu to unguwa za ka je fa ka zauna. Kai ne rigima da iyali, kai ne rigima da yan unguwa, saboda ba wani abun yi. To amma yana da kyau tun yanzu ku yi tunanin, tun yanzu da kuke secondary school ko kuke primary, wanda yake primary, yi tunanin me zai samu da zai ringa wanda zai hada da aikin gwamnati. Ga maza, ko da ba lallai sai ka koyi wai aikin satellite ko haɗa kyamara ko haɗa solar ko wani abu ba. Wannan abu ne wanda yake tafi da zamani, amma akwai sana'o'i da yawa da za ku iya koya wanda za su tafi da zamani, wanda kuma kan koyar sana'ar kar ku ajiye karatunku, domin ita sana'a tana tafiya ne da ilimi. Idan da baka da ilimi, wani abin ba za ka iya shi ba. Akwai gun da ka je kana aikin ka, za a ce an san kana da ilimi, kuma duk wanda ka je yi ma aiki, iji ilimin da kake da shi, zai kalle ka da wannan darajar. Shi yasa ake ga ko ku mata yanzu za ku ga cewa ɗan ɗinkin nan, za ki ko mace za a yi wa aure, za ki ga a gidansu a ce a sai mata ɗinki, keken ɗinki ta tafi da shi. Don me iyaye suke yin wannan? Don ta dogara da kanta, ba komai za ta ringa damun mijinta yi mata ba. To tun daga gida yanzu in kuka kula, kamar yanzu yadda aka buɗe wuraren gun kaya na kwalliyan nan, yin ƙunshi, yin waye da shauransu, duk in kuka duba wannan masu wuraren za ku ga suna da aikin da suke. Akwai wanda aikin kamfani suke, wasu aikin gwamnati, amma sun zo sun buɗe saboda su daɗa tallafa wa rayuwarsu. Saboda a yanzu idan ka tsaya a gaskiya babu sana'a, a yanzu ka dogara da aiki, a gaskiya akwai matsala. Akwai matsala. Yayin da aikin ya ƙare maka fa me za ka yi? Shikenan sai ka dawo gida ka zauna ka zama abin kallo, kai faɗa da yara, faɗa da maƙota, faɗa da wani abu. Amma yanzu misali ne, yanzu aƙalla yanzu ina da ragowar shekara 11 ko 12 zan yi ritaya daga aikin gwamnati.
Ina roƙon Allah ya kai ni wannan lokacin da rai da lafiya kenan. Ko na bar aikin gwamnati, ko da shekaru na sun yi ba zan iya hawa saman aiki ba, ai ina sai da kaya kuma za a zo a siya. Kun ga albarkar sana'a kenan. To yana da kyau ku da kuke manyan gobe, yara manyan gobe, ku yi tunanin me za ku fara yi yanzu. Daga yanzu in kuka koma, ku koma gida, baba, a mama, hajiya, umma, yau mun koyi wani abu. Dama kuma kuna kan koyan kuma ana koya muku. Karatun nan da nake yanzu na sakandare nan ya kamata ko da in muka yi hutu ringa ɗan neman wani abu ina yi wanda zan koya wanda zai ringa riƙe ni. In kika faɗa mahaifiyarki ko mahaifinki zai baki goyon baya a wannan abun. In har ya san abun akan ƙa'ida yake. Saboda ya san kin yi tunanin wani abu da wata ran sai kin taimake shi ko kin taimaki mahaifiyarki a kai. To tun yanzu ku da kuke yara ƙanana ku fara tunanin me za ku yi tun yanzu. Ku tsaya ku karatu, ku kula da karatu, ku dage ku karatu, sannan ku nemi sana'a. Sana'a kowace iri ce wacce bata karya doka ba a neme ta. Sana'a tana da albarka kuma tana da muhimmanci. Alhamdulillah.
Mai girma injiniya, a cikin ayyukanka da kake yi da naka da kuma na gwamnati, wanne ne ka fi alfahari da shi?
Domin duk wannan ayyukan suna rufa min asiri. Misali, sana'a ba kullum take zuwa ba. Yanzu misali zan iya sati wani bai neman ya ce zo ka haɗan kaza ko zo kai kaza ba. Amma fa aikin gwamnati duk watan nan, duk wata ko in ba ni da lafiya ne in dai an sani to duk wata zan karɓi albashina. Duk wata. Kuma alhamdulillah aikin gwamnatin da nake yi yana daɗa kankaro ni akan sana'ata. Sana'ata tana daɗa kankaro ni akan aikin gwamnati na. Saboda haka duk wannan abubuwan ina alfahari da su kuma kullum ina sa musu albarka a kai. Kuma ina alfahari sosai. Kuma kusan duk wani wanda na sani a ƙasan nan ko a garin nan na san shi ne ta harkar sana'ata. Duk wani abu da na zama ko na ci gaba ko nake yi gaskiya ta kan sana'ata ce. Ina kuma alfahari da ita sosai. Kuma ina daɗa roƙonku da ku daɗa tunani akan koyon sana'a. Duk karatun da kake yi ka koyi sana'a. Duk karatun da kake ka koyi sana'a. Domin yanzu ni na san profesan da a yanzu zai je tuɓe kayansa noma yake yi, suna nan da yawa. Za ka ji an ce profesa, kaga ƙarshen ilimi kenan, a ce profesa ko emeritus. Emeritus a jami'a in an ce maka kai emeritus ne, ka kai ƙarshen boko. Ka kai ƙarshen boko. To akwai emeritus da na sani da yawa wanda suna nan suna noma yanzu. Noma. Akwai kuma wanda sun yi retire suna nan noma suke yi, sun koma harkar noma. Wanda tun kan su retire sun fara gina ya za su rayuwarsu kan su gama aikin. To sun faɗa. Shi sa za ki ga ba za a shiga wani abu ba. Amma ki kula da cewa duk wanda ya bar aikin gwamnati ko aikin kamfani da yake ya bari ya ritaya ba wani abin yi, to gaskiya akwai matsala. Shi yasa nake ba ma duk ɗaukacin yara cewar ku matasa ne manyan gobe, mazanku da matanku, a tasowar ku ta yanzu da kuke yi, ku daure ku tsaya ku yi karatu. Kuma ku tsaya tun yanzu ku yi tunanin ma karatun wani iri ya kamata ku yi. Shi kuma karatu da kuke gani sai kun sa buri. Akwai yanzu misali, ke akwai karatun da kike son ki, akwai wanda iyayenki suke son ki yi. To dole sai kin zauna kun daidaita, kin tabbatar da wani irin karatu ko wani irin ilimi kike son ki koya. Kamar yanzu mata, alhamdulillah yanzu na ga ina alfahari da mata yanzu yanda kuke tasowa wajen harkar yin aikin asibiti, karatun lafiya, lafiya, lafiya. Wanda ko a unguwarku ne za ki ga ɗan kemis aka buɗe, kya je ɗan ba da magani ne ko allura ne kina ana ɗan biyan ki. Kin ga ai sana'a ce. To yana da kyau dai shawarar da zan kuma baku, a tsaya a yi karatu, a tsaya a yi karatu, a dage a yi karatu, sannan kuma a haɗa da sana'a. Kuma kar a bari ɗaya ya danna ɗaya. Duk a tsaya kowanne a bashi haƙƙin shi. Amma sana'a tana da muhimmanci kuma a ba alfahari shi sosai kuwa. Alhamdulillah, masha Allah.
Injiniya, na ji ka ce kana siye da sayarwa. Ka taɓa yin, ai na ji an ce kowace sana'a akwai riba akwai faɗuwa. Kai wace faɗuwa ka taɓa yi da ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
Alhamdulillah, ai duk sana'ar da mutum yake yi, duk sana'ar da mutum yake yi abu biyu ne. Akwai riba, akwai faɗuwa. Ko noma kake yi, Za ki je ki noma, sai ki zuba miliyan 1 a noma, sai ki kin samu miliyan 3. Akwai noman kuma da za ka je ka yi, ka zuba miliyan 1, sai ki tashi da 400 ko 600, a ce fari sun zo sun cinye abin. To sana'a tana haka. Kaman a tambayar da kuka yi min ɗazu na amsa muku na ƙalubale. To sana'a tana da ƙalubale. A kowanne za ka je ka haɗa wa abu, kaman ka kira nan zo haɗa maka sola, mun yi ciniki 100,000, ka ɗau naira 50,000 ka ban, na yi maka aikin, ka ƙi ka cika min raguwar. To kin ga ai wannan raguwar ya tafi a faɗuwa. To dole duk sana'ar da za ka yi akwai riba, akwai faɗuwa. Ka sa wannan a zuciyarka, akwai riba, akwai faɗuwa. Amma ka kyautata zaton cewar ribar za ta fi yawa fiye da faɗuwar. Amma ba zai yiwu a ce kullum kai ne a sama akan abu. A'a, dole wata ran sai ka samu faɗuwa. Haka rayuwa take, haka kuma za a tafi da ita, sai dai haƙuri. Amma alhamdulillah, ba abin da mu cewa Allah a rayuwa sai dai godiya. Masha Allah.
Injiniya, akwai wasu hotuna da za mu nuna ma domin kai mana ƙarin bayani a kansu.
To alhamdulillah, bismillah.
Injiniya, mun gode a bisa amsa gayyatar mu da kai a karo na ɗaya, na biyu har ma da karo na uku. Kuma idan babu damuwa, don Allah muna neman izinin ɗaukar hoto da kai.
Na yi muku izini 100%. Alhamdulillah, masha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani a irin abin da na shaida muku ɗazu a cikin jawaban da muke yi, wannan ita ake kira da CCTV kyamara. CCTV ce kyamara kenan wannan. Kuma ita CCTV da kuke gani ta kasu kashi ne da yawa. A kowace take, kun ga kamar wannan da kuke gani, a kowace za ku ga fix ce, a kowace tsayawa take gu guda. Akwai dome kyamara kamar wannan kenan, wadda ita wannan tana juyawa ne 360. Tana daga tsaye amma tana juyawa, ana control ɗinta. So wannan image da kuke gani shi muke kira CCTV. Shine duk abin da kake yi ta nan za a iya gano ka. Sannan hoto na biyu kuma, wannan shine magana da ake dish kenan. Wannan shine satellite dish. Satellite dish ɗin nan ya danganta kashi wajen biyu ne ko uku. Misali, kamar yanzu nan wannan ma'aikatar da kuka gani nan, Africa TV, akwai satellite da suke amfani da shi, wanda da shi suke karɓar saƙonni kuma da shi suke aika saƙonni. Sannan akwai kuma wanda zai baka hoto kawai, irin wanda za ka sa na ganin channels, tashoshin da kuke gani kamar Africa TV da ake gani da shauransu. To wannan shi ake kira da dish satellite. Kun ga nan faifan dish ɗin ne, nan shi ake kira LNB. Wannan LNB ma C-band ne a jiki, kun gan shi. Sannan wannan kuma da kuke gani, to shine kamar transmitter receiver na wanda ake broadcasting abu, shine wannan. To amma duk muna kiran satellite dishes. Sannan hoto na uku kuma, kamar yadda ne muku bayani ɗazu, kun ga yana kama da gashi kwamfuta kuma typewriter, kamar yadda na faɗa muku na ɗazu. To ita ce wannan. Shi ma kwamfuta ne, da shi ake typing, da shi ake buge-buge. Duk harkar da za ka yi ta harkar wani abu na networking, sai ka haɗa da kwamfuta, sannan za a samu nasara. Sannan wannan su ake kira panels. Panel, wannan panel su ake amfani da su wajen haɗa wutar lantarki wanda ake amfani da hasken rana, wanda kusan yanzu duk duniya ta ɗauka da shi ake amfani. Kusan ko ina za ku ga da shi ake amfani. To su wannan panels ɗin da ake sawa su suke zuƙar rana, wannan zafin idan suka zuƙa, sannan su za su ba wa ya tafi cikin batir, ya tafi controller, har ya tafi cikin gida da zai ba da haske a gani. Wannan in babu wannan, ba magana wuta, wuta ba za a ga haske ko na ba. Dole sai an sa panel, domin shi panel da kuke gani shi yake zuƙo zafin rana. Yanzu misali, in yanzu za a kwan 3 da limi babu rana, to inda sola ta tsaya ke an samu matsala, saboda shi panel bai ɗau zafi ya ba wa batir yadda har zai samu ya ba da wuta ba. To wannan su ne abubuwa da fatan duk kun gane a bayanan da muka yi ɗazu, yanzu kun gan su a yadda suke a aikace. Alhamdulillah, masha Allah. So alhamdulillah, kamar wannan hoto da kuke gani, na san kusan duk yawancin ku sun taso sun gan shi. Don ko ni lokacin da aka naɗa Alhaji Ado Bayero, ina gaba na da wayo.
Allah ya ji kan sarki, ba ni da wayo. To amma dai kusan duk kunan aka nuna wannan kun san waye, shine sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. To shine wannan wanda ya shekara wajen 50 yana mulkin Kano. Sannan wannan shine gwamnan Kano na farar hula Alhaji Abubakar Rimi, wanda za ku ji ana Rimi. To shine wannan, shi ma ya rasu, kuma suna ɗaya daga cikin wanda suka yi jamhuriya ta farko a siyasa. Ƙalubalen da wannan bawan Allah ya ɗauka a kan siyasa da abubuwa da ya ɗauka, ba duk mutum da ɗan siyasa zai iya ɗauka ba. Har yanzu kuma alfahari ake da su, ana cin ribar abin da suka yi. Shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta mashi. Sai na uku, shi ma gwamna ne na farar hula, Dokta kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar yadda tambayar da ake man ɗazu, kun ga har gwamna ya yi, kuma injiniya ne na ruwa, injiniya ne na ruwa, kuma ya zo ya aikin gwamnati. To kin ga biyu ya haɗa kamar a bayanin da nake muku ɗazu, ga kuma siyasa. To saboda haka a yi karatu, inda ba shi da karatu ba zai wannan abun ba. Kuma shi ma gwamna ne wanda wannan yana ɗaya daga cikin gwamnan da shi ma yake kawo yunƙurin yara na ci gaban karatun mutane da yara da ci gaban al'umma, shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai Malam Ibrahim Shekarau, shi ma gwamna ne wanda ya na farar hula, kuma gwamna ne wanda in kuka san tarihin shi tun daga malamin firamare ya fara, malamin firamare har ya zo secondary school. Kusan duk manyan nan wanda ya shekara 40, 50 ya koyar da shi wani. To har Allah ya so isa ya zo ya zama gwamnan Kano har sau biyu a Kano, wanda yanzu yana nan, har yanzu yana harkar siyasarsa kuma yana nan da ransa. Wannan shine Nasiru El Rufai. Yawwa, Nasiru El Rufai gwamna ne na Kaduna da ya sauka, kuma tsohon minista ne na Abuja, wanda wannan yana ɗaya daga cikin wanda ake gwagwarmaya da su a yanzu haka a ƙasar nan. Ya yi gwamna kuma ya yi minista a Abuja, kuma har yanzu yana nan ina kan harkar siyasarsa. Yawwa, wannan kusan Baba Gana Zulum kenan, gwamnan Borno State. Gwamna ne wanda gaskiya ana alfahari da shi yanzu a Najeriya, a arewa ma. Gwamna ne wanda ya tsaya tsayin daka akan al'ummarsa, kuma yana ƙoƙarin da yake akan al'ummarsa. Ku kanku da kuke yara yanzu shaida ne, duk wanda yake gani ya san waye shi. Kuma har yanzu shine gwamnan Borno, kuma har yanzu yana nan ina abin da ya saba na kare al'umma da ci gaban al'umma. Wannan kuma gwamna ne na Bauchi State, Adamu. Ya yi gwamna na Bauchi, wanda kuma na ga ya yi mana pro chancellor a Bayero University ma. Adamu Mu'azu kenan. Adamu Mu'azu kenan, gwamnan Bauchi shine. To mafi yawancin ku ba lallai ku san wannan ba wasu. Ina jin a nan ban san ku ba ko 'yan manyan nan, sai dai ku ji an ce Shehu Shagari. Shi wannan na san sanda ya karɓi mulki shekaru ne masu yawa gaskiya, domin shi ne kusan ya fara karɓar mulki na farar hula na farko, Alhaji Shehu Shagari. Kuma lokacin mulkinsa gaskiya an yi abubuwa na alfahari sosai ciki da wajen ƙasar nan. Shi ma kuma Allah ya mashi rasuwa, ba kuma wani shekaru ne da yawa da ya rasu ba. To alhamdulillahi, wannan DIG Uba Bala Ringim kenan. Wannan mai gidana ne ma. Mai gidana ne wannan gaskiya. Mai gidana ne. Don wannan ya riƙe secretary na Force headquarter gaba ɗaya na Najeriya. A lokacin da yake DIG shine secretary Force gaba ɗaya, shine sakatare na hukumar 'yan sanda ta Najeriya. Kuma wannan mutum da kike gani, Uba Bala Ringim, ana alfahari da shi sosai a 'yan sandan da suke arewa. Domin zan iya faɗa muku duk wata division ko wata hukumar jami'an tsaro da ku shiga, da wuya ku ga inda wanda bai kafa mutum a ciki ba. Kuma yana nan har yanzu yana harkokinsa, da ina kyautata ma bai fi wata ba mun haɗu da shi, mun gaisa da shi. Ya yi ritaya Yanzu yana nan harkokinsa na kasuwancinsa yake yi. Uba Bala Ringim kenan, DIG. To wannan shine Janar Ibrahim Badamasi Babangida, mulkin soja yayi, wanda in ba ku manta ba a lokacinsa ne aka ringa cewa Maradona. Wasu ku za su sani, wasu ba ku sani ba, saboda a lokacin mulkinsa ya yi mulkin sojan da abin da ya yi a mulkin soja ba kowane soja ne zai iya ba. Ya yi mulki kuma yanzu yana nan ma dai sai dai fama da rashin lafiya, sai dai mu ta addu'ar Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Amma shugaban ƙasa shi na soja. To wannan kuma shine Dr. Sheikh Gumi, Sheikh Abubakar Gumi. Da yawan ku in ba ku san shi ba, ba lallai ku san shi ba, amma za ku ji sunansa. Malami ne sosai wanda ake alfahari da shi ciki da waje, ciki da waje, wanda ɗansa yanzu Dr. Ahmad Gumi kusan shi ya karɓi ragamar karatun da yake na tafsiri. Amma lokacin da wannan malami ya yi hidima kam wannan malami ne wanda har gobe ana alfahari da shi, har gobe. Malamai ne wanda sun yi abubuwan da sai dai Allah ya saka musu da alheri, Allah ya gafarta musu. So wannan lokacinsa shi ma Inspector General of Police MD Yusuf. Kusan Katsina State tana ɗaya daga cikin, ina kyautatan wanda suke da yawan wanda suka yi Inspector General of Police a Nigeria. To wannan yana ɗaya daga cikin MD Yusuf, kuma ya ba da gudunmawa sosai. To alhamdulillahi, wannan malami na ne kuma ina alfahari da shi sosai, domin Allah ya ji kan malam. Ina jin a satin da malam zai rasu ma muna tare da shi. Shine za ku ji ana Dr. Ahmad Bamba biyu ke, wanda za ku ji ana haddasana, wanda har gobe karatuttukansa kamar wannan gidan TV mai albarka kusan ko da yaushe yana sa karatunsa, har gobe kuma ana bi. Dr. Ahmad Bamba kenan. Sheikh Malam Nasiru Kabara kenan, wannan shine shugaban Kadiriya na Afirka gaba ɗaya. Shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa, wanda ɗansa yanzu Karibu shi ya ɗau ragamar karatun da yake yi. Shi ma Malam Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa, ya yi abubuwan da sai dai mu ta mashi addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta mashi, wajen haɗa kan al'umma, ci gaba da addu'o'i na abubuwa. Duk wanda ya san yadda ake karatun Ƙur'ani na azumi gidan sarki, to shi ya fara, har rasuwarsa kuma yanzu ɗansa ya ɗauka yake ci gaba. Wannan shi ma Sheikh Aminu Dini kenan, Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Shi ma malami ne mai daraja, mai ɗaukaka, kuma malami ne mai faɗan gaskiya, kuma har gobe muna alfahari da irin abubuwan da malam ya koya mana har gobe, wanda ya dasa abubuwa har gobe ana nan ana yin su kuma ana amfana su. Sai dai mai addu'ar Ubangiji Allah ya gafartawa Sheikh Aminu Dini. To kaman ku ba lallai ku sani ba, sai dai ku ji labari. Wannan shine Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ɗan gwagwarmayar siyasa, wanda wannan faɗi tashin da suka yi a siyasa, duk siyasar da ake ta yanzu to su ne suka assasa siyasa. Wahalar da waɗannan suka sa a siyasa, in na yanzu ne ba za su iya jurarta ba. To su suka dasa siyasa, siyasa kuma take hakan yanzu. Su kuma lokacin siyasar su suna don ci gaban al'umma ne, ba don kansu ba. Allah ya gafarta mashi, shi ma ya rasu. Sai Sheikh Isa Waziri, duk wanda ya sani har gobe kuna ganin karatunsa, Afirka TV suna sa karatuttukansa, sannan kuna yawan jin karatuttukansa a rediyo na lokacin tafsir da ake na watan Ramadan. Shi ma ya ba da gudunmawa sosai, Ubangiji Allah ya gafarta masa. Sheikh Isa Waziri kenan, wanda yanzu ɗan shi shi ya karɓi halarcinsa yake yi a masallaci. Sai Alhaji Isiyaka Rabiu, kusan da yawa za ku san shi, malami ne gashi mai arziki, ɗan kasuwa, kuma masanin Ƙur'ani, kuma wanda yau Ƙur'ani hidima har gobe kuma ana cin albarkacinsu. Malam Isiyaka Rabiu kenan. Wannan tuta da kuke gani tuta ce ta Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia. Duk inda kuka ga wannan tuta to tana nuna Saudi Arabia kenan. Makka, in muku a yadda za ku gane, ƙasar Makka ita ce Saudi Arabia, to wannan tutar ta ce. Tuta ce ta ƙasar Nijar, wanda inda na faɗa muku a nan na je na karatun digiri na. So ita take nuna wannan alamar ƙasar Nijar kenan. Ƙasa ta kenan. Na ga kuna dariya.
Yauwa, to ƙasa ta kenan Najeriya. Allah ya wa ƙasar mu albarka. Na san kowa ya san wannan tutar. Green white green kenan. To Najeriya ƙasa ta kenan. To wannan kuma tutar France kenan. Tutar France ita ce ƙasar da za ku ji ana ƙasar Faransa. To tutar ta kenan wannan.